Assalamu alaikum warahmatullah. To, man fetur, Niger da Benin, wata hayaniya kuma sabuwa ta buɗe. Patrice Talon, shugaban ƙasar Benin, bayan man Niger ya isa daga port kin Seme, inda ya kamata a ce nan ne yanzu aka fara ɗaukan shi a wannan watan na Mayu ya shiga cikin kasuwancin duniya. Sai muka waye gari muka ga Patrice Talon ya ce wai ya hana duka wani jirgin ruwa da zai shigo ya ɗauki wannan man na Niger a kai shi cikin kasuwan duniya. Ya hana shi har sai Niger ta buɗe frontier. Kar mu manta da cewa duk da cewa ECOWAS ta buɗe hanyoyin shiga da wuta, amma Niger ta rihe ƙofar shiganta tsakaninta da Benin. To, abun da ya yi nan shi Patrice Talon, menene tasirin shi ga harkan kasuwanci, ga harkan siyasa, ga harkan cuɗawa na yau da gobe na ƙasashen Niger da Benin? Wannan tahiya na man fetur harka ce tsakanin ƙasa guda uku. Tsakanin Niger inda mai yake hitawa, sannan ƙasan Benin inda mai yake isawa a ɗauke shi a hidda shi, sannan ƙasan China. Ƙasan China kuma ita ce mai babban rabo, kuma sauran na Niger ne. Sannan kuma rihewan Niger da ta yi frontier tsakaninta da Benin ba da wani ƙiyayya ba ne ko kuma takura ma mutanen Benin ko mutanen Niger, rihewa ne na cewa Niger har yanzu suna ganin da cewa akwai hatsarin da zai iya shigowa daga Benin. To, abin da ya sa kenan wannan hanyoyin na Niger da Benin a rihe suke. Harkan mai yanzu idan muka koma mu gane da cewa rihe ruwa a cikin duka duniya, ruwan teku a yarjejeniya ta Majalisar Ɗaukan Duniya, ko cikin yaƙi baka da incin ka rihe ruwan tekunka ga wata ƙasa don ta shiga ta kawo kayan kasuwancinta ta hita da su, musamman ma ƙasashe wanda ba su da teku. Yanzu kenan ana maganan Niger da Benin. Sannan kuma a yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya, kowace ƙasa tana iya rihe shiga da hutanta idan ta ga wani tsanani zai iya shigo mata daga wata ƙasa daban. Kenan Niger tana da haƙƙin ta rihe frontier kinta tsakaninta da Benin. To, Patrice Talon abun da bai lura ba da shi a nan shine yarjejeniya ta ƙasashe guda uku, kowace ƙasa ta sa hannu ta yarda da abun da za ta yi. Niger aikinta mai zai hito daga ƙasanta, a gina rijiya ta biyu, a yi pipeline su shigo har su isa Benin. Niger ta yi rabonta, ba ta tsaida komi ba. Ita kuma China ita take sa duka kuɗin nan, kuma ita ce za ta riƙa aiko jiragen na ruwa wanda za su riƙa ɗaukan wannan mai a shiga da su kasuwan duniya. To, yanzu Benin da Talon ya tsaida wannan harakan, abu ne tsakanin shi shi da China. Niger kallo take. Idan harkan takurawa ne, Niger har ta amshi kuɗin manta. Kenan China ba za ta yi shiru ba Patrice Talon ya yi musu wannan abun ya tsaida musu harkan kasuwancinsu. Abun da ya yi kuma wannan zai ɓata ma Benin suna a cikin duniya, musamman ma na harkan kasuwanci. Zai zamanto ƙasashe da manyan kamfanoni za su ƙi yarda da Patrice Talon ko da Benin na su zo su yarjejeniya kasuwanci. Tunda kamar yaya Niger da Benin da China aka zamna aka sa hannu aka sa yarjejeniya don a yi kasuwanci, amma yanzu sai ya zo ya sa cikin siyasa abun ya tsaida. Zai sa a gaba yawanci ƙasashe ba za su yarda su yi harkan kasuwanci da Benin ba. Kuma mun gani misalin wannan abun, akwai yanzu ƙasashe da yawa wanda manyan ƙasashe ko manyan 'yan kasuwa ba su yarda su yi ta'amuli da su a sababin rashin amana da rashin gaskiya. Kuma wannan abun ya ƙara nuna mana cewa Talon ba Afirka yake so ba, ba Niger yake so ba, ba mutanen Benin yake so ba. Dan shi ganin shi idan ya yi haka ya ƙara takura ma Niger. To, Niger watan mu na 10 ne muke ciki babu Benin. Insha Allah kuma mun san yadda za mu yi muka ta yi. Harkan man nan China ta samu ta shiga tsakiya. Dole Patrice Talon ya buɗe hanyar shi. Kuma ya ƙara nunawa da cewa shi yana bin Faransa ne, suna sa shi yana yin abubuwan da ya ga dama. Haɗarin Sahel dama mun san da cewa su ne Ouattara da Macky Sall da Talon. To, yanzu Macky Sall ya huce, yanzu sauran kenan shi Patrice Talon da Ouattara. Alhamdulillahi, Malam Tinubu ya gane da cewa abun nan baya gyara shi, shi kan shi ya ja da baya, baya cikin wannan hayaniyan da kucace-kucace na ƙasashen Benin da Cote d'Ivoire. A ƙarshe dai ni dai a ra'ayina ina fatan insha Allahu Niger da Benin da China za a zamna a sasanta, tunda abun nan arziki ne kuma alheri ne da zai zo cikin ƙasashen mu duka. Sai mun gani yanzu menene Niger, menene amsar Niger da wannan abun da ya yi? Kuma cikin kwana 2 3 nan ita kanta China ya ne za ta yi da shi Patrice Talon? Tunda a ƙa'idance dai Niger ta yi aikin ɓangaren ta, bata tsaye da komi ba. Benin ce yanzu ta kawo ma China cikas. Cikin kwana 2 3 nan kuma mun sha labari menene ke faruwa. Muna fatan alheri ga duka ƙasashenmu na Afirka. Insha Allah, Allah ya kawo mana shi, kuma Allah ya kauce mana da shugabanni irin su Patrice Talon wanda ba su san ma Afirka alheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.